Amma da sauran kallo rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sori. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 121. Kuma ala kulli halin manufa shi ne a ci gaba da baku labarai masu sahihanci cewa bayan Allah nan da suka biyu ku gidajenku, makarantunku, majalisunku, gonakinku, ƙauyukanku, biranenku, cikin dare da rana da yamma da hantsi da asuba, a masallatai, a islamiyoyi, suka yi muku 'yan murya ƙuri'a, suka yi muku takuta ƙuri'a, suka nemi alfarmar cewa ku ba su ƙuri'a su jagorance ku su sarrafa dukiya a madadinku. Suka ce bisa ga amana, suka ce ba za su ci amanarku ba, ba za su cuce ku ba, ba za su yaudare ku kuma ba za su haince ku ba. Muna so ba ku labarin cewa wa'annan bayan Allah suna nan suna ci gaba da cin amanarku, suna ha'intar ku, suna yaudarar ku, suna muku sama da faɗi, kuma suna tsoratar da ku, suna firgitar ku. Kai ka ce gobe ba za ta zo ba. Insha Allah wannan fitowa tana da taken an ci amanar mutanen jihar Katsina sau 326 cikin watanni 66. Kafin nan ga saƙonni. Idan masu saurare da kallo ba su manta ba, cikin watan 8 ko cikin wata na 8 na August na shekarar da ta gabata, shekara ta 2020, na ankarar da ku, na jawo hankulanku cewa akwai wata azzalumar doka tana nan za a yi ta, wadda za ta ba gwamnati daman ta cire ma kowane ma'aikacin da ke jihar Katsina na ƙaramar hukuma da na jiha, a cire kishi 2.5 daga cikin albashin shi kowane wata, da sunan cewa wai za a yi asusu ne in bai lafiya a je asibiti a biya masa. Na kawo muku labarin cewa saboda rena ma Katsinawa, mutanen jihar Katsina hankali, da rena mutanen jihar Katsina wayo gaba ɗaya, ita kanta dokar da aka ce kai ai kar a yi doka sai an tuntuɓi masu haƙƙi, wato sai an tuntuɓi dukkan wani talakan jihar Katsina kafin a yi dokar za ta shafe shi. Wannan zaman da za a yi wanda za a tuntuɓi mutanen jihar Katsina baki ɗaya, saboda renin wayau sai 'yan majalisa suka tafi Kano 26 ga wata zuwa 29 ga watan August da ya wuce, sai aka tafi Kano Grand Central Hotel, nan wai aka yi zaman tantance wannan doka, na aka yi zaman jin ra'ayin mutanen jihar Katsina, na aka yi wannan doka kwaskwarima. Sannan aka dawo bayan an kashe kuɗi fiye da miliyan 44 wannan zaman kwana uku, tsakanin wajen kwana 'yan majalisa da kuɗin 'yan sakatariat da abincinsu da allowance ɗinsu da kuɗin hotel, sai aka fiye da miliyan 44 wajen yin wannan dokar ta zalunci. Maimakon a zo a zauna a cikin garin Katsina a nemo ma'aikatan lafiya, ma'aikatan ƙananan hukumomi, ma'aikatan jiha, 'yan ƙwadagon jiha, a'a, sai aka tafi Kano aka ɗauko hayar mutane aka zauna. To yanzu dai ga dokan nan an yi ta kuma an fara aiwatar da ita. Kowane wata ma'aikatan ƙananan hukumomin jihar Katsina da ma'aikatan jihohin jihar Katsina gaba ɗaya jihar Katsina Ana cire ma kowane kishi 2 bisa 5 na albashin shi da sunan wai in an cire za a tara mashi ne in bai lafiya ya je asibiti a bashi magani. An fara cirewa a wannan watan na January, an cire kuɗi fiye da miliyan 98. Miliyan 98. To an cire January, yanzu abin tambaya, asibitocin ƙananan hukumomin jihar Katsina 34 gaba ɗaya sun mutu murus, ba magani, ba ma'aikata, ba magana mai daɗi. Ka ƙaddara na zo ka cire man kuɗi na ban lafiya, ina clinic na Daba Gari, Lahiyaru ko Abdullawa ko Kuka Gesa ko haka ko Kwarin Tama ko Shinkafi, asibiti ba magani kwata-kwata. Ka ƙwatan man saboda ƙwata kai wallahi dan ka fi ƙarfi na, dan na tabbata ma'aikatan da ke aiki jihar Katsina gaba ɗaya in son samu ne a basu da kuɗinsu, in ba su da lafiya su tafi kemis a basu magani. Amma yanzu ka nuna masu kufin ƙarfi gwamna, ka ƙwatan masu kuɗi da ƙarfi, kuma babu magani asibiti, ba likitoci asibiti, ba wurin kwanciya mai tsafta asibiti, ka ƙwaci kuɗinsu. Kai gwamna da ku 'yan majalisa da dukkan wanda ke da hannu a cikin wannan zaluncin, za ku kwasa a akushinku wallahi. Wannan zalunci ne. Kuma inda kun gama da za a sarrafa kuɗin nan, wallahi ba wani abin da za a yi da kuɗin na inganta aikin lafiya a jihar Katsina. Ku diba ku ga kwangila za a bayar ta ba da maganin, yadda za a ba da kwangilan sai ya linka ninkin ba ninki inda za a baka da kuɗinka ka je ka sa magani a kemis ɗin baka lahiya. Ana ganin kamar gobe za ta zo ba, gobe za ta zo. Wannan doka doka ce ta zalunci. Ubangiji Allah ya kawo gwamnati mai adalci wadda za ta soke wannan doka ta maida ma bayan Allah kuɗinsu. Doka ce mai fuska Annabi Musa amma da zuciyar Fir'auna. An ga mutane akwai kyakkyawan niyya, amma Allah ba kyakkyawan niyya, ƙarya ne. Abinda aka ɓoye ya fi abinda aka bayyana muni. Na biyu, tun da aka saci yaran Kankara ban yi magana ba. Dalili, sai ina da madogara zan yi magana. Sai idan ka tambaye ni ina hujja ka sai in baka, ko akan titi ko a gida ko a kotu ko a kuɗi inda ga dama ko hilin dambe, mahadi ka hujja ka zan baka. Na yi shiru ne saboda abin na da sarƙaƙiya a ciki. Me ya sarƙaƙiyarsa? Kar mu manta fa, an saci yara a Chibok, an saci 'yan makaranta a Dapchi. Yau ana maganan shekara 6, wasu ana maganan shekara 4. Adadinsu bai kai adadin yaran Kankara ba. Har yanzu shiru kake ji, ba abin da ba a yi ba. Yaran nan an gagara an so su gaba ɗayansu, saboda 'yan ta'adda, 'yan bindiga suna amfani da su a matsayin bargaining stick. Wai sai aka farka wai an saci yara fiye da 300 a Kankara, amma cikin kwana 6 aka ce an sako su. Abin mamaki, ba baban da ya zo ya ce ɗansa bai dawo ba, kowa ya dawo. Ba wanda ya mutu a cikin daji, duk sun rayu. Yaran nan sun ce ganye suke ci da kuma ruwa, ruwan nan ba mai gudana ba, ba wanda ya ciwo a ciki. Cikin kwana 6, in dai ba an tsara abinci a cikin daji ba, yaro ya kwana 6 ba abinci, ba wurin kwanciya, babu komi, ya dawo lafiya lau. Shi yasa mutanen gari ke cewa kar a maida su wawaye, sun san abin da suke yi. Sun ce lokaci zai yi abin da zai bayyana zai bayyana. Wasu ma cewa suke wallahi tsarawa aka yi tsakanin 'yan bindiga da gwamnati a saci yaran nan don a samu hanyar sata kuɗin mutane. Wasu suka ce akwai rina a kaba. Da yawa suna na a majalisu ana tarfa, ana ta bayanai, ana ta fashin baƙi daban-daban. Yaran da aka sata, a wani kilif wani yaro ya ce ya ji lokacin da ake ciniki Cewa kowane a ba da miliyan 1 ko miliyan 2 sannan a sake su. Yaro ya ce ya ji gaban shi aka yi. Wani yaro kuma ya ce ya ji lokacin da ake cewa mu sake su ko mu kashe su. Amma abin da ya jan hankali na shine wai aka fito aka rena mutane wayo cewa wai haka nan aka sako yaran nan ba bugu ba zagi ba ko kobo da aka bayar. Billahi tallahi ƙarya ne. Tabbatattun takardu a hannuna su nuna cewa tsakanin 11 ga watan Disamba da aka saci yaran nan, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata, 16 ga wata, da wan shekaran da aka sako su 17 ga wata, wallahi abin da aka cire miliyan 803. Miliyan 803 aka cire da sunan kankara. Amma an zo an yaudar mutanen jihar Katsina cewa wai ba ko kwaban da aka bayar. Shi yasa muke cewa ba a taɓa samun jagoranci mai yaudara ba irin wannan jagoranci ƙarƙashin Aminu Bello Masari. Kuma kila sun manta ne, wallahi abin nan da suke yi ba ɗaya ƙanwa biyu tun a duniya, wallahi billahi tallahi sai sun gani tun a duniya. Duk wanda ke ha'intar wa'anda yake jagoranci, yake cutarsu, yake masa ƙarya, yake satar dukiyarsu, kuma ya firgita su ya tsorata su, wallahi ya shirya sai ya ga firgici, sai ya ga tsoro, sai ya ga talauci, sai ya ga yunwa, sai ya ga fatara, sai ya ga ciwo tun a nan duniya. In kuma an je lahira, insha Allahu Allah zai tantance. Idan ka saci kwabo na jihar Katsina, ranar lahira insha Allah dukkan mutanen jihar Katsina sai sun tashi gaban Allah, sai sun nemi hakkin wannan kwaban a kanka. Wani aiki ka yi har za ka biya hakkin mutum miliyan 7,800 kuma ka tafi aljanna? Wato abin da ke faruwa shine su kansu 'yan bindigan nan sun gane cewa ana sata da cefane da sunansu. Takardu na nan tabbatattu inda Mustapha Inuwa Burkai na mai ci Madarin fa ya yi ikirari da kansa a rubuce cewa sun kashe biliyan 10 wajen yin sulhu da 'yan bindiga. Sun kashe biliyan 10 wajen yin sulhu da wajen gina ma 'yan bindiga asibiti da makaranta da hanyoyi da wajen magudanar ruwa. Daga ƙarshe na taɓa gaya muku cewa makarantun da aka ce an gina ƙarya ne. Shugaban hafsan sojojin Najeriya na Najeriya Buratai, Janar Buratai, shi ya gina wa'annan makarantun da kuɗinsa, ba ma da kuɗin gwamnati ba. Kuma akwai takardu ga sunan ingantattu wanda nuna cewa shi ya ba da kwangilan nan, shi ya biya da kuɗinsa daga cikin asusun ajiyarsa. Amma Mustapha Ino ya ce gwamnatin jihar Katsina da haɗin gwiwa gwamnatin tarayya sun kashe biliyan 10 wajen yin sulhu da 'yan bindiga, wajen ba 'yan bindiga haƙuri, wajen rarrashin 'yan bindiga. Suna tsammanin mutane mahaukata ne. Takardun nan su ma suna na hannu, na taɓa sa muku takardun nan. Na biyu, yau 'yan fensho, 'yan gratuity yau wata 31. Duk wanda ya bar aiki shekara ta 2018 har ya zuwa yanzu ba wanda aka biya sisin kubo gratuity. Mutanen sun yi aiki, ƙarfinsu ya ƙare, sun majiha hidima, amma daga ƙarshe abin da za su samu su rufe kansu asiri da iyalinsu, su biya kuɗin haya, su ci abinci, su biya kuɗin makaranta, su aurar da 'ya'yansu maza da mata, gwamnati ta hana. Ƙarfi ya ƙwata. Ba su da ƙarfi sai ƙarfin Allah.
Ba su da dubara sai dubara Allah, ba su da wayau sai wayan Allah, ba su da hikima sai hikimar Allah, ba su da mafita sai daga wajen Allah, ba su da lema sai leman Allah, ba su da inuwa sai inuwa Allah, ba su da mafaka sai mafaka Allah. Insha Allah Allah zai ba su mafita. Allah zai kwatan musu dukiyarsu, hakkinsu ne, ba alfarma ba ce ba. Da su da 'yan scholarship da aka ƙi biya kuɗi, ake ta wasa da hankalin mutane, a ɗebi wannan a ce an biya, a'a ba a biya ba, wane ya zo haka. Ita ma yaudara ce wadda ba za ta haifi 'ya'ya masu ido ba. Yaran da ke aiki neman masu koyon aikin asibiti a Kankiya da Daura, wanda ake ba ₦2,000 kacakal, suna bin kuɗin wata 11, an ba su na wata ɗaya, saura wata 10, kun ba su da ikon yin magana. Su ma sun mai da al'amarin zuwa ga Allah, Allah zai musu maganin ku. Taken wannan fitowa shine an ci amanar mutanen jihar Katsina sau 326 cikin watanni 66, daga watan 6 na shekara 2015 zuwa watan 12 shekara ta 2020 wadda ta gabata. In kun tuna a baya can na gaya muku cewa ina nan ina jaddawali, ina bin diddigi, ina tsamar duk irin zaluncin da aka yi kuma ake a cikin jihar Katsina, wanda zan maida shi littafi insha Allahu. To insha Allahu nesa ta zo kusa. Ga littafi na mai taken an ci amanar mutanen jihar Katsina sau 326 tsakanin watan 6 shekara 2015 zuwa watan 12, wanda ya bincika ya tantance ya tabbatar kuma ya gabatar shine Mahadi Shehu Ƙofar Sauri, mai kishin jihar Katsina da al'ummarta. Ga wannan littafin. Abin tambaya shine, to menene amfanin bayan kana ta bayyana zalunci nan da cutar da cin amanan nan fiye da wata 7 da ya wuce, kuma ka saka shi a intanet, menene amfanin rubuta sa? Duk wanda ya wannan tambayar ya yi tambaya mai ma'ana. Wato abin da muke gudu shine nan da shekara 20, nan da shekara 20, abin da ake ce ma kuɗi na takarda wanda ka saba ganin ₦5, ₦10, ₦20, ₦100, ₦50, ₦200, ₦1,000, dala, pounds, euro, yen, cedis, duka wallahi in dai Allah ya mana tsawon kwana na shekara 20 ba a ƙara ganin kuɗi. Kuɗi wanda za ka ɗiba ka sa a jihu, wallahi babu su. Bacewa za su yi kwata-kwata. Komi zai koma a cikin ɗan ƙaramin katin nan na ATM. Komi. Saboda mi? So ake a zarge kowa a duniya a hana ka sakat. Yanzu haka a China an fara. Idan aka same ka kana adawa da gwamnati ko kana sharhi akan al'amuran gwamnati a China yanzu, za ka ga da katin ka in ka je shiga bus sai a ce maka an hana ka shiga bus. In ka je tashar jirgin ƙasa da ka sa katin ka sai a ce maka baka ciwon za su ga jirgin ƙasa. In ka je jirgin sama wallahi hana ka sayan tiket. In ka je shago sayan abinci ko sayan wani abu a hana ka. Kuma ba inda za ka je ka ɗauko cash, ba sauran ATM sai wannan katin. Kuma ku duba gidajen rediyo kawai na Najeriya da gidajen talabijin na Najeriya da jaridun Najeriya da magazin Najeriya gaba ɗaya, da ku da ni da su wa'anda muke tura saƙonni ta intanet. Saƙon nan fa ku ƙaddara a cikin wata tukunya suke ke faɗa, tukunyan nan fa za ta cika. In ta cika, mai tukunyan nan in yana so ya ci gaba da asa saƙonni sai dai ya zazzage ta, Ya dawo da ita. To nan gaba kaɗan, nan da shekara 2, Google ma har sun ba da notice cewa duk wani abin da kake da shi a WhatsApp ɗinka ko a email ɗinka ko a Instagram ɗinka ko a komai ne, sun ce kai tanadi saboda za su goge shi, ba ka ƙara samun shi saboda tukunya ta ɗauko mace ka. Ashe kun ga in littafin nan muka bar shi kawai don mun ɗora shi a intanet, nan da shekara 2 ba ku samun shi, ‘ya'yanku ba za su samu ba, jikokinku ba za su samu ba, tattaɓa ba za su samu ba. Ashe tasirin buga wannan abun shine a buga shi, shi yasa Alƙur'ani ya zama gagarbadau. Inda ba a buga Alƙur'ani a cikin littafi haka ba, da yanzu mun samu matsala. Saboda ka buga littafi, kowane irin littafi, in dai an buga shi bugawa ta zahiri irin wannan, shine zai ba garantin cewa dubban shekaru masu zuwa yanzu, shekaru 1000, 10,000, 100,000, in dai duniya na nan littafin ya samu ajiya mai kyau, lalle za a same shi. Idan kuka ce ɗakunan karatu daban-daban a duniya, za ka samu a ce maka littafin ya shekara 40,000, ya shekara 10,000, ya shekara 30,000, yana nan a matsayin littafi. Wannan shine hikima yadda yaran da ba su iya karatu ba yanzu saboda ƙananan shekaru da masu tasowa da nan gaba za su samu damar karanta irin zaluncin da aka yi makakanninsu da iyayensu a jihar Katsina, da kuma ƙarƙashin wane jagoranci ne, ƙarƙashin wane gwamna ne a lokacin nan, wane ne sakataren gwamnati, su wane ne kwamishinoni, su wane ne waɗanda aka naɗa, wane ne party chairman, su wane ne 'yan kwangila, su wane ne masu run about, su wane ne, su wane ne, su wane ne, su wane ne duka. Da yaro ya buɗe sai ya diba, sai ya karanta, sai ya ga irin zalunci nan da aka yi. In Allah ya taimaka ya iya, Allah ya sai Allah ya isa a madadin kakannin shi da iyayen shi da yan uwan shi, kuma Allah nan ya isa. Ko da waɗanda suka zalunci nan san cikin kabari, Allah ya isa nan za ta je ta same su insha Allah. Daga cikin abin da littafin nan ya kunsa shine zai ba ku labarai irin zaluncin da ake yi a fadar gwamna, a gidan gwamnati, faro daga gwamna. Yanzu in ba zalunci ba, yaya za a yi kana gwamna ba kunya ba tsoro ka fito kan titi ka saya gidajen mutane, ka gina manya-manyan gidaje, ba gidan baƙi ba, ba asibitoci ba, a'a, ba gidan marayu ba, ba asibiti ba, a'a, ba makaranta ba, a'a, gidajenka na zama ka zo ka gina ka shiga ya kai da iyalinka. Bayan mutane sun baro gidajensu, an kore su gidajensu a ƙauyuka daban-daban, sun zama 'yan gudun hijira, kana ganin su a matsayinka na gwamna suna kwana a gidajen mai, suna bara a cikin birane, suna rakuɓe-rakuɓe, suna barin garuruwa su ba wurin zama. Amma wai kai abin da ke gaba ka shine ka gina ma iyalinka gidaje na alfarma su zauna. A tsari irin na addinin musulunci da kuma tsari ma na hankali, shi shugaba kullum shi ne ƙarshe. Shugaba shi ke cin abinci ƙarshe. Duk inda ka ga shugaba na sa kan shi gaba, ya fi kowa gida mai kyau, ya fi kowa mota mai kyau, ya fi kowa kaza mai kyau, talakawan shi suna ƙara talauci, shi na ƙara arziki. Wannan shugaban ya ci tsoron hatsarinsa da Allah. Wannan shugaban Allah baya son sa. Wannan shugaban akwai abin da yake ma Allah, Allah ya sa ya rufe idanuwansa, bai ji, bai gani, bai saurari. Ko kuma a farka, wai duk tafiyar da gwamna zai yi Abuja, miliyan 10 Yake ma kansa a furufin duk tafiyar da zai yi miliyan 10. Akwai ma wata tafiya da ya wai zai je ya ga dattawan Funtuwa, daga nan zai je Sokoto da Abuja, miliyan 30 ya ba kansa, miliyan 30. Amma a Abuja kullum in ya je, ka anshi miliyan 10 mazanka na gwamna. Kuɗin jirgi ba kai ka ɗauka ba, kai ka saya ba kuɗin jirgin, tiket ɗin jirgi. Inda mota ne, ba kai ka zuba mai ba, ba kai ka biya direba ba. Motoci ne bila adadin ke biye da kai, da wanda ya raka ka ɗan sanda, da wanda ya raka ka farar hula, da wanda ya tuƙa ka, gaba ɗayansu kan sai an ba su kuɗi a madadinka. Ba su cikin wannan miliyan 10 taka. Idan ka je Abuja nan, ba hotel za ka sauka ba, gidan gwamnati kake sauka. Akwai gidan gwamnati a Katsina, gidan gwamnati jihar Katsina a Katsina, a Abuja. Abinci akwai kuku, mai hidima, wuta, ruwa, wankin da za a maka duk a cikin kuɗin gwamnati ne. Wannan miliyan 10 ta mice ce da kake karɓa.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.